Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كان آياتنا يجحدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننسيهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. Su waɗanda suka shiga cikin wuta ɗin nan an ji dai muhawarar da aka yi ta yi. Na farko ‘yan aljanna da suka ji daɗin aljanna suka ce bari mu taɓo labarin ‘yan wuta, suka taɓa labarinsu, mu dai mun tadda abin da Allah ya mana alkawari ya zama gaskiya, kuma haka ne? Suka ce eh. To da maganan mutanen larafi wanda suka hau tsakanin ‘yan aljanna da ‘yan wuta, suna magana da ‘yan wuta suna la'antar su, suna magana ‘yan aljanna suna gaishe su, suna ce Allah ka sanya mu cikin waɗannan, Allah kar ka sanya mu cikin waɗannan. To aka yi muhawara aka komo, su mutanen larafi suka yi kira suka yi magana, mutanen wuta suka sake kiran ƴan aljanna suka ce a zubo musu ruwa, a zubo musu kayan aljanna. Aka ce musu ai Allah ya ruwa da kayan aljanna akan kafirai. To kafiran abinda yasa wannan abu duk ya same su, su ne allazina takhazu dinahum la'iban wa lahawan, wanda suka mai da addinin su kayan wasa, wato addinin ne suka mai da shi kayan wasa, ko kuma ba su da wani addini sai wasa, ko addini ne suka mai da shi wasa, wasa na la'ibu na yara da wasa na lahu na masu balaga. Wasa ba sha'awa a cikin shi ne ake kiransa la'ibu, wasan yara wanda wasu balaga ba, babu sha'awa a ciki. In ko wasa zai haɗa maza da mata a haɗa sha'awa, to shi ake kiransa lahu, don saboda ɗauke hankali. Su waɗannan sun mai da addinin su la'iban wasa wa lahawan, sun mai da addinin su la'iban wa lahawan, wasa da wasa shine addinin su. Ko addinin ne suka mayar haka, ko ba su da wani abin da ya dame sai wasa kurum. Ai wannan wasa a tashi a koma wannan wasa, ai wannan wasa, a ci abinci, ai ihu, a je ai abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Wannan ba zai hana akwai waɗansu wasanni waɗanda aka shirya su musamman don wato don shirin yaƙi tun zamanin sahabbai. Misali wasan kokowa, in dai mutum ba zai mance sallah ba, ba za a bar sallah ba, to an yi ne dama don a shirya mutane. Fami ya ƙare wurin yaƙi, wanda ya iya kokowa zai kada kafiri ya kashe shi idan kayan yaƙi ya ƙare. Saboda haka ake koyar da kokowa, ake koyar da dambe, saboda ake koyar da kafa, duk irin wannan ake koyar da shaɗi, don saboda wurin yaƙi in makami ya ƙare to za a yi amfani da ƙarfi da ka da abokin gaba. Za ka yi amfani da dambe ka naushe shi ya faɗi, za ka yi amfani da ƙafa ka buge shi ya faɗi, za ka yi amfani in ya ɗauko bulala ya buge ka kai ba za ka damu, amma kai in ka buge shi zai yi gaba in kai da ka iya shaɗi. To duk wannan an shirya su ne don saboda shirin yaƙi. Haka gudu, haka tsere na harbe-harbe. Zamanin sahabbai ma ana yin tsere na harbe-harbe na gwajin harbi. Ali ya fi kowane sahabi gudu in an auna wannan. Kuma kokowar ma ana yi don a gwada wato exercise, a gwada lafiyar jiki.
Kada mutum ya sake. Wata rana sahabbai da aka zo za a, Annabi yana auna mutane wanda suke za su tafi wajen yaƙi, sai aka ce kai ba za ka yi ba. Sai sahabi ɗaya ce ni da aka ce ban isa ba, bai mini zafi ba, sai da aka ce wane ya isa, ni kuma ban isa ba. Alhali shi wane ya san koyaushe muka yi kokuwa zan kada shi, amma shi an ce wai ya isa yin yaƙi, amma ni an ce tukuna ban isa ba. Annabi ya ce to ku zo ku yi yaƙi, ku zo ku yi kokowar in gani. Suka yi kokuwa, sai ya kada wancan wanda aka ce ya isa din. Annabi ya ce gaskiyar ka, kai ma ka isa, mu je. To an yi irin waɗannan wasannin ƙwallo da ake yi duk saboda wato jiki ya saba da motsi ne, domin kada wata rana a yi ihu maza jama'a, maza jama'a. To mutumin da bai saba da tsalle ba, to in ya tashi sai haki ya dame, sai ya faɗi ya zama kamar mace. Saboda haka ne ake sa 'yan makaranta suna guje-guje, suna tsalle-tsalle, don a cikinsu ake ɗaukan sojoji da 'yan sanda da masu hanyoyin taimako iri-iri. Saboda haka ne suke yin wannan guje-guje da tsalle-tsalle don su saba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halatta wa mutum wasa uku. Mutum ya yi wasa da kibiya, wato da kibiya wajen makami kenan. Mutum ya yi wasa da doki wajen shi ma wajen iya yaƙin ne. Mutum ya yi wasa da iyo, wato ninkaya, don saboda kada abu ya zama an tsare ku ga ruwa ka rasa yadda za ka yi. Duk dai wannan saboda shirin yaƙi ne. Kuma har yanzu an yarda ai wasu wasanni ranar idin musulmi. Don wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a gida, 'yan mata suna kaɗe-kaɗe, sai Sayyidina Abubakar ya shigo. Da ya shigo ya faɗa ya ce, a gidan manzon Allah kuke wannan yin shedanci? Da ya daga kai ya dube shi ya ce, basu ya Abubakar, likulli qaumin idun, ai yau idi ne, ko waɗanne mutane suna da ranar idin su. To daga nan aka san ranar idi ana yin kaɗe-kaɗe, ana yin sukuwar dawaki ranar idi, duka saboda nuna murna, don mutane su san addinin mu akwai yalwa a ciki. Saboda haka ne aka idi za a yi kaɗe-kaɗe, za a yi guje-guje na dawaki ko na kayan guje-guje iri-iri, duk ana yin wannan ranar idi. Kuma ana kaɗa ganga lokacin ɗaurin aure saboda a sanar, shine bambancin tsakanin da zina, wato bayyanawa ɗin. Lahawan wa la'iban, la'iban wa lahawan, wa gharratuhumul hayatud dunya. Rayuwar duniya ita ta yaudare su, babu tauhidi, babu sallah, babu zakka, ba azumi, babu aikin ibada, sai wasa kawai. Da daddare suna wasa, da rana suna wasa, da daddare suna bacci, ba su da aiki sai wannan. To saboda haka ne wannan abu duka ya same su ta wannan hanya. Wa gharratuhum hayatud dunya. Kam in ji Allah, nansihum kama nasu liqa yawmihim haza. Yadda suka mance da Allah, suka mance ranar lahira, suka mance wannan irin gamuwa, to mu ma za mu mance da su. Wato mancewa a wurin Allah mustahili ne, wato muƙabalan kalma ne da kalma. Wato Allah zai bar su ne kamar yadda mai mantuwa yake barin abin da ya mance. Haka Allah zai bar su, tunda suka mance da shi, ba su bauta masa ba, kuma suna sane da shi, shine Allah. Domin kullum aka tambaye su, wala in sa'altum man khalaqa samawati, tare da sun san Allah suka mance shi, suka ki bauta masa, to shi ma Allah yanzu yana sane da su, amma zai bar su a wuta, ba zai fito da su ba. Kama nasu, yadda suka mance liqa yawmihim, gamuwarsu da wannan irin rana tasu ta yau, kama su liqa min haza, wa ma kanu bi ayatina yajhadun, saboda musanta ayoyin mu da suke yi.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. Kuma ba mu bar su cikin duhu ba, mun aiko musu da manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko mun aiko musu da littafi wanda yake bayani da irin harshen su, bilisanin mubin, da littafi mai yin bayani. Walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu, mun yi bayani filla filla na littafin, bayanin tauhidi, abin da ya shafi sifofin Allah da sunayensa da ayyukansa, da abin da ya shafi annabawa da mala'iku, mun gaya musu, da abin da ya shafi ibadu, da abin da ya shafi mu'amaloli, halal ɗinsu da haram ɗinsu, da abin da ya shafi kaffarori, da abin da ya shafi kisasi da haddodi, duk mun yi musu bayani filla filla, ba mu bar abin a rufe ba. Bi kitabin fassalnahu ala ilmin Mun yi bayanin sa filla filla a cikin ilimi. Hudan littafi ne na shari'a, wa rahmatan littafi ne na rahama, mun kawo musu bayanin sa. Liqaumin ya'lam, liqaumin yu'minun. Hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, littafin rahama amma wa mutane masu imani su ne littafin ya amfane su. Amma waɗancan mutane wanda aka ce ba su da imani, to su kam littafin bai amfane su ba.
هل ينظرون إلا تاويله يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فغير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
هل ينظرون إلا تاويله يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. هل ينظرون إلا تاويله. Shin kafirai me suke sauraro ne lokacin da ake musu bayanin wannan littafi filla filla? Ko suna jiran kowane abu sai ya fito musu kuru-kuru sun gani, wato sai mala'ikun suka ce imani da su, sai Allah ya zo wanda aka ce imani da shi, sai ranar kiyamar ta zo wanda aka ce imani da ita. Suna damun manzon Allah, suna ce masa mata hazul wa'du in kuntum sadiqina. Shi tashin kiyaman da kake faɗa yaushe? Kullum kana mana alƙawari za tashin kiyama, amma har yanzu shiru muke gani. To suna sauraron wannan abin, wato ƙarshen lamarin abin da aka gaya musu su yi imani da shi duka, wato ya bayyana ne suke so. Hal yanzu illa tawilahu ya tawiluhu, ranan da bayanin abin zai bayyana a fili, makomar abin bayaninsa zai bayyana musu a fili. Yawma yati tawiluhu yaqulu allazina nasu min qablu qad ja'at rusul rabbina bil haqqi. Su kafirai wanda suka mance da aikin Allah daga muwa da Allah, rannan ne za su ce qad ja'at rusul rabbina bil haqqi. Su mu'minai sun shiga aljanna sun ce hakika annabawa abin da suka zo da shi gaskiya ne, kamar yadda muka wuto. To yanzu su kuma kafirai sun ga lahira ta fito a fili, sun ce lallai ashe manzannin nan abin da suka faɗa mana a duniya ashe gaskiya ne. Qad ja'at rusul rabbina bil haqqi. To yanzu ya za a yi? Da dai lahira mun ce ƙarya ne, tashin kiyama mun ce ƙarya ne, Allah ya aiko annabi Muhammadu da annaba mun ce ƙarya ne in ji su fa. To yanzu gashi duk ya fito ya zama gaskiya, to yanzu ya za a yi? Sai ce rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ubangiji yanzu kan mun gani da idonmu, mun tabbata, a mai da mu kyakkyawan aiki, koko a cikin ɗayan biyu mana ɗaya. Na farko dai muna ganin waɗansu mutane suna ceton waɗansu mutane, mu su samu daga cikin waɗanda ake ceto ɗin. Fa hal lana min shufa'a, ina za mu samu masu ceto, masu ceton mutane kamar yadda ake yi, mu ma a zo a cece mu. In ko wannan ba za ta samu ba, ina za mu samu a mai da mu duniya? Fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana aw nuraddu duniya fa na'mala ghayra allazi kunna na'mal. In mun koma duniya za mu aikata wani abu saɓanin wanda muka aikata a duniya can ta farko. A duniya ta farko ƙaryatawa suka yi, suka yi girman kai, ƙaryata annabawa. Da sun koma duniya sun ce sun yi alkawari za su yi imani, ba za su yi girman kai ba, za su yi imani duk abin da Allah ya ce imani da shi, sun ɗauki wannan alkawari. Fa hal lana min shufa'a wa yashfa'una aw nuraddu fa na'mala ghayra allazi kunna na'mal. Allah ya ce ina, ai maganan komawa duniya babu, babu komawa duniya. In sun ce rabbana absarna na'mal salihan inna muqinun, Ubangiji ce babu, ba maganan komawa duniya, ku faɗi wata magana, babu komawa duniya. Waɗannan mutane dai da ƙarshe qad khasiru anfusahum, sun yi asaran kansu, suna da hankali, Suna ji, suna gani, an musu bayani cikakke, amma sun ƙi. Yanzu gashi sun zo sun ce a sama musu masu ceto ko kuma da su duniya. Sun nemi duk abu biyu wanda ba zai yiwu ba, sun yi asarar kansu. Wa dalla anhum ma kanu yaftaru. Ƙaryar da suke yi da suna ƙaryata manzanni, suna ƙaryata ayoyin Allah, yanzu komi ya ɓace musu, duk ya ɓace musu.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa subhanaka la nuhsi sana'an alayka kama asnaita. Duk wanda zai wa Allah kirari, wanda ya kai kirari irin yadda Allah yake wa kansa kirari, ya ce ya ku ƴan adam, a bar maganan wasa, kuna zuwa kada duniya ta ruɗe ku zama irin waɗancan wa gharratuhumul hayatud dunya. Kada ku yi wasa. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Inna rabbakum, Ubangijinku, shine allazi khalaqa as-samawati wal arda, shine wanda halicci sammai da kasai fi sittati ayyamin, a gwargwadon kwana 6, fi sittati ayyamin, summa stawa alal arshi, sannan ku daidaita zuwa halittan sama da ƙasa a cikin kwana 6, gwargwadon 6, lokacin domin ba yi rana ba, balle a gane kwanaki, balle a lissafa watanni, balle a san kwana 6, tunda babu rana ba za a iya gane dare da rana ba, balle a san kwana 6. Amma gwargwadon kwana 6 kenan, gwargwadon kwana 6 irin kwanakinmu na duniya, waɗansu a irin kwanakin lahira, duk gabaki ɗaya sai ya yi su a cikin abin da ya kasa kiftawan ido ɗaya, domin al'amarinsa innama an ya kulla kun, duk abin da ya tashi sai ya ce abun ya zama kawai sai ya zama, da sai komi ya zama a cikin abin da ya kasa kiftawar ido. Amma ya yi haka ne don saboda waninsa waɗanda ba mu san su ba, kuma don ya koya wa mutane yin abu a hankali, kamar yadda ya iya ran da aka haifi ɗan adam ya tashi ya tsaya ya yawo kamar yadda ɗan saniya ko ɗan raƙumi yake, ran da aka haife su rannan suke tashi su yi yawo. Amma shi ɗan adam in an haife shi sai ya daɗe tukuna a hankali a hankali har ya soma cin abinci, har ya soma zama, har ya soma rarrafe, har ya soma tashi, har ya soma tafiya a hankali a hankali, kamun ya gama komai da komai nasa, wasu ta ajiye shi a bayan ƙasa, wato ya cika komai da komai kenan bayan an haife da shekara 2 ko kuma da ɗaukan ciki da yayi duka shekara 2. Amma haka Allah ya ga ta ayyami. An yi bayanin yadda halittar ta gudana a cikin suratu Fussilat, saboda haka ne ma ake ce mata Fussilat din mai yin tafsili. Ubangiji yana innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati as-sa'ilin thumma istawa ila as-sama'i fahiya dukhanun fa qala laha wa lil-ardi itiya taw'an aw karhan qalatina ta'in faqadayhunna sab'a samawati fi yawmayn wa awhiya fi kulli sama'in amraha وزينا السماء الدنيا بمصابيح حفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Yace ya halicci ƙasa a cikin kwana da abubuwan da suka rataye da ƙasa duka a cikin kwana 2, sannan ya halicci sama a cikin kwana 2 da abin da yake rataye da ita a cikin wannan kwana 2 din, kwana 2 sau 3 kenan, su ne suka zama kwana 6 duk yamin. To waɗannan kwanakin ne ake nufi na cikin suratul Fussilat. Summa stawa al'arshi, sannan kuma sai ya daidaita ga al'arshi. A nan Ahlus sunnati mun san al'arshi yana sama, al'arshi yana sama inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daren Isra'i da Mi'raji ya je ya gaida Allah. To amma ba mu yi wa jiha mu ce Allah yana sama. A'a, Allah kamar yadda ya faɗa mana huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda muke ba tare da mu.
To haka za mu riƙe. Kuma Allah ya yi bayanin cewa tafiyar manzon Allah can sama din, linuriyahu min ayatina, bai ce linuriyahu anfusana ba, linuriyahu min ayatina, mun kai shi sama ne don mu nuna masa ayoyinmu. To cewa da waɗansu mujassimin, wato ahlul bid'ah, mutanen bid'a masu yi wa Allah jiki, sun ce Allah yana zaune ne a sama. To duk wanda ya ce Allah yana zaune a sama, ya fita cikin ahlus sunna, yayi wa Allah jiha, yayi masa jiki. Nan wasu tambayoyi za su fito. A shekaru da ya dubban miliyoyi, biliyoyi, biliyoyi marasa iyakan nan, don shi Allah bai da farko. Tare suke da al'arshin ne kullum yana zaune a kansa, shi ma al'arshin bai da farko kenan. Kuma aqidar kowane musulmi da kowane abu hadisi ne, Allah shi kaɗai ne kadimi, kowane abu fararre ne halittan Allah. To shin daga baya gajiya yayi ne ya zauna? A'a, duk dai wa ma masana min lughub, Allah baya gajiya. To ya aka yi da? A'a, duk dai wa ma masana min lughub, Allah baya gajiya. To ya aka yi da yana ina ne kamun ya al'arshin? To sai ai imani da abin da Allah ya faɗi, kuma gwargwadon yadda yake nufi da abin haka za mu ɗauka. Ya ce yana ya daidaita bisa al'arshi, to sai mu ɗauki wannan akan istiwa'i wanda ya dace da shi. Imam Malik haka yake fassara wurin, yana cewa wal istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhul, su'alu an misli hadha ghuluwun wa bid'a. Wato larabci dai kowa ya san yadda yake, kuma yadda abin yake ba wanda ya sani. Amma irin wannan tambaya duk wanda yake yin irin ta ya zama dan bid'a mai shishigi cikin addini. Ko ma kuma yana ma kuntum, da Allah yana bisa al'arshi ne, to ba zai ce mana mu yi sujada mu zo kusa da shi ba. Ya ce wasjud waqtarib, kai sujada ka zo kusa. To ai da sai ce hawo ka zo kusa inda yana. A'a, kamar wani hadisi da yake cewa inna Allah ihtajaba anil uquli kama ihtajaba anil absar fa innal mala'a al ala kama tatlubuna. Yadda Allah ya buya gabarin ido ya gan shi, haka ma ya buya gabarin hankali ya san inda yake. Da kuke neman Allah kuna daga hannu kuna addu'a a sama, su ma mala'iku suna can sama din suna neman sa, kuma kowa yana tare da shi subhanahu wataala. To shi Allah ba a kwatanta sha'aninsa da sha'anin halitta. Mu dukkan hankalinmu da ita kwatancenmu duk yana ɗaure ne cikin halitta, domin iyakanmu kenan. To shi kuma Allah Allah ne, to abunmu baya iya kamo abinsa, don shi Allah ne, laysa kamithlihi shay, babu wani abinsa wanda yake kama da namu. In sabon ne basirun ne, to kar ka ɗauka irin sam'inka ne ko irin basarinka ne. Komi nasa ya saba da na halittarsa subhanahu wataala. Kamar yadda dai ko mu in mun yi awakin mu gida, ko tattabarun mu, ko kanarin mu, ba za mu ce to ina gadon mai su a cikin ɗakin awakin, ina gadon mai su yake. A'a, shi da halitta kuma daban subhanahu wataala. Kuma shi nasa bai rabuwa da halittar, yana tare da mu. Ko ma kuma yana ma kuntum, duk inda mutum ɗaya yake yana tare da Allah, ko mutum biyu ko mutum uku, ko sun fi ko sun kasa, duk inda suka je suna tare da Allah. Sun masa da rashi ya gushin lailan nahara, Allah yakan kawo dare ya danne rana da shi ya rufe wuri, sannan yakan kawo rana ya danne dare da shi sai haske ya zo ya rufe duhu. Ya gushin lailan nahara, dama diddain in ka faɗi ɗaya shikenan ka shigar da ɗaya kenan. Ya gushin lailan nahara yadlubuhu hasisan, kowanne yana neman ɗan uwansa a guje. Dare yana neman rana ya kamo ta, rana tana neman dare ta kamo shi. Kowanne babu wanda lokacinsa ya ƙare a ce ɗan uwansa ai bai zo ba. Mai gadi ne lokacinsa zai cika, amma ɗan uwansa abokin aikinsa har yanzu bai zo ba, sai ya zauna a gida shi kenan. To amma dare ba haka ba ne, in kaga dare ya zo rana ta tafi, in kaga rana ta zo to dare ya tafi. Kowanne yana neman ɗan uwansa. Washamsa wal qamara, da ranar da wata, wan nujuma da taurari, dukkan su musakhkharatin bi amrihi, dukkan su abubuwa ne wanda Allah ya hore su, suna aikin su yadda aka sa su, suna gudu inda aka sa su. Zalika taqdirul azizil alim, shiri ne irin na Allah mabuwayi mai iko masani. Yughshil lailan nahara yatlubu hasisan wash-shamsa wal qamara wan nujuma amri ala lahu al-khalqu wal amr. Haka yake, haka yake, al-khalqu wal amru lahu, dukkan komi abubuwa waɗanda suke da jiki da abubuwan da ba su da jiki duk na Allah ne. Kai dukkan halitta da lamarin halitta da komai duk na Allah ne. Ala lahul khalqu wal amru. Shi amru da larabci yakan ɗauki abubuwa masu yawa, sunayen abubuwa masu yawa. Yakan ɗauki umurni, yakan ɗauki a ce haka, haka abin yake haka, kuma yakan ɗauki wani abu wanda yake da shi aka halicci rai. Domin an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce wa yas'alunaka anir ruhi, sai Allah ya ce qulir ruhu min amri rabbi, ka ce ruhu daga umurnin Allah ne koko daga amrun Allah ne. Wato abin da yake alamul ajsami da alamul arwahi ko alamul anwari din na Allah ne. Ala lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Ubangiji albarkatansa sun yi yawa, shine ubangijin talikai. Duk wanda to yabonsa ba zai kai yadda Allah yake yabon kansa ba.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Wannan sifofi shine Ubangijinku wanda dukkan abin da kuke so na duniya da na lahira yana wurinsa, wanda dukkan abin da kuke ki kuke jin tsoro ko na duniya ko na lahira yana wurinsa. To ku roƙe shi ya ba ku abin da kuke nema na duniya da lahira, ku ya kiyaye ku abin da kuke tsoro na duniya da lahira. Ba ku da wani sai shi, shi kadai. Ud'u rabbakum, ku roƙe shi tadarruan cikin ladabi da kankantar da kai, wa khufyatan da sa tsoro. Kana roƙon Allah a cikin ladabi da kankantar da kai kuma da sa tsoro. Tsoro ɗin nan ka ji tsoro. Wa yuhazzirukum Allahu nafsahu, domin Allah yana ba mu tsoro da zatinsa, shi abin tsoro ne subhanahu wata'ala. Kuma tsoro ɗin nan ka ji tsoron miyagun halayenka, ba ka da kowa sai Allah nan, amma kai kana masa abubuwa marasa kyau. In wani abu ya taɓa ko baka inda za ka koma sai ka dawo wajensa. Tsoronsa, ka riƙa jin tsoron saba masa, tadarruan wa khufiya, a cikin ladabi da kankantar da kai da sa tsoron Allah a zuciya da sa tsoron miyagun laifukanka a zuciya. Tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Kuma Allah baya son masu shishigi cikin roƙi abin da yake daidai da kai wanda irin ka yake samu, kada ka roƙi abin da irin ka baya samu. Wato da annabci zamanin sa ne, zamanin da ake samun annabci ma mutum ba zai roƙi annabci ba, don ba a samun sa da kasabi. Balle kamar yanzu zamani yanzu an riga an rufe annabci. Amma kowane matsayi na cikin Allah wanda yake ƙasa da na sahabbai, to kana da iko ka roƙi Allah, Allah ya baka, domin falalar Allah ce take bayarwa, ba kyan halinka ba, ba kyan aikinka ba. Ka roƙi Allah. A cikin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salillaha walau fi milhi qidrika, salillaha walau fi jitsin alika. Ko da gishirin miya ka rasa ka roƙi Allah, ko da takalminka ya tsinke ka roƙi Allah ya baka abin daurewa, ko menene ka roƙi Allah, Allah ya baka. Innahu la yuhibbul mutadin. Wata rana Annabi Musa ya tadda wani mutum yana roƙo, yana kada hannu, yana kada kai, yana kada hannu, yana kada Allah ka bani, Allah ka bani, Allah ka bani. Ya tsaya, ya tsaya, ya ji tausayin sa, ya ce kai, wannan mutum ko ni ya roƙa irin wannan roƙo da na bashi, balle Allah. Musa ce ai yana roƙo na zuciyarsa tana wajen tumakinsa ne, hankalinsa baya wurina, zuciyarsa na can tare da tumakinsa. Sai ha kuma tun ran da Allah ya aiko Annabi Muhammadu da wannan alƙur'ani, kan wani mai addini ya ajiye addininsa ga sabon addini ya zo. Shi addini yadda yake a wajen Allah kamar kuɗi ne wajen gwamnati. Idan gwamnati ta yi wani tunani ta ce za ta sake kuɗinta, sai ta nuna hoton kuɗin, ga kuɗin yadda martabarsu suke, ga wannan sunansa, ga baki ɗaya ma kuɗi an canja su yanzu babu fam da kwabo, sunansu naira ne da kwabo. To yanzu kuma sai aka juya aka ce ga wani abu shi naira 50, ga naira 20, ga naira 10, ga naira 5, ga naira 1. Kuma za a canji zai soma daga ranan kaza da watan kaza, ga yadda fiskan takardan take, ga yadda bayanta yake, wannan ma ga yadda fiskanta yake, ga yadda bayanta yake, ga yadda martabobin suke. Za a soma canjin tun daga ranan kaza da watan kaza, za a rufe canjin zuwa watan kaza na gaba. To a mai da hankali, duk wanda yake da kuɗi ya kawo banki ya canji. Haka gwamnati za ta faɗa mutanen ƙasanta, ta mammanna wannan takardu ko ina da ko ina. To saboda haka in Allah ya ga dama, in Annabi Ibrahim sai ya kawo na Annabi Musa, ana cikin na Annabi Musa sai ya kawo na Annabi Isa, ana cikin na Annabi Isa sai ya kawo na Annabi Muhammadu wanda muke ciki a yanzu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan mutum ya ce ni ba zan canja kuɗi na ba, ni ban ga laifin su ba, ni ba zan canja kuɗi na ba, ni ban suna so su zalunci, ni ba zan canja kuɗi na, ni ga sunan a daki ba zan fidda su ma, balle in tona kaina asiri, kuɗi na suna nan, ni ba zan canja ba, ni ban ga laifin kuɗi na ba, da su nayi aure, da su nayi gina, ni gine gine da su, ni ban ga laifin su ba. To sai ai ta maka gargaɗi, ai ta maka gargaɗi, sai ran wani abu a kasuwa ko sayan wani abu a wani wuri ko zuwa banki, to sai a ce maka ai wannan kuɗin tuni an daina aiki da su, ai an soke ba a. To wannan abin fa ranar mutuwa ne zai bayyana. Duk wanda ya ƙi addinin Annabi Muhammadu, ran da zai mutu za a ce masa ya zo da tsohon kuɗi baya ci, kuma an gaya masa tun bai mutu ba. Yanzu ne ranan gaya masa ɗin.
In ya bari har ranar mutuwa, to shi fa zai faɗa a can. Saboda haka kada mutum ya zama gharratuhumul hayatid dunya, kada mutum ya zama rayuwar duniya ta ruɗe shi saboda makamin da aka bashi, saboda matsayin da aka bashi, saboda gatan da yake da shi a cikin danginsa, saboda farin jini, ba zai canja addinin sai zan musulmi ba. A'a, wannan musulunci ba addinin Larabawa ko Hausa Fulani ba ne, addinin kowa da kowa ne. Kowa da kowa Allah ya aiko Annabi Muhammad zuwa gare shi. Kuma ko da ko tsafi yake yi da, ko ya ce ba shi da Allah da, to duk da yanzu kan an aje komai, duk abin da ake isa wajen Allah da shi shine wannan annabi da addininsa musulunci, wato Alqur'ani. Saboda haka ne kowa ya ƙoƙari wanda ba cikin musulunci ya yi wa kansa wa'azi. Allah bayan Allah ya gyara kasarsa, Allah ya kawo Annabi Muhammadu, ya kawo Alqur'ani, saboda haka kasa ta gyaru. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu, ku bauta wa Allah kuma ku roƙe shi kan waɗama abin da kuke nema, abin da kuke tsoro, ku roƙe shi. Banda Allah ba mai raba ka da abin da kake jin tsoro. Waɗama'an, abin da kake so, wanda kake tsammani kake son sa, ba abin ko a duniya ko a lahira sai Allah. To ku bauta wa Allah, ku kadaita shi, ku bauta masa, ku gaskata manzanninsa, ku gaskata ayoyinsa, kuma ku roƙe shi abin da kuke tsoro ya raba ku da shi na duniya da lahira. Ku roƙe shi abin da kuke so ya baku na duniya da lahira. Abin da mutum zai roƙa a wurin Allah, kada ya mance dukkan roƙonka, kada ka mance roƙon cewa Allah ya kiyaye ka wuta, Allah ya baka aljanna, Allah ya baka yardarsa. Kai ta roƙon Allah, Allah ya baka kyakkyawan mutuwa, ya baka kyakkyawan mutuwa, husnul khatimati. Wato duk abin da zaka roƙa ka gabatar da waɗannan abubuwa, Allah ya baka kyakkyawan mutuwa, Allah ya baka aljanna, Allah ya kiyaye ka azabar wuta. Kai ta roƙon Allah ko da kowane baki, Allah yana jinka. Khawfan wa dama'a, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kusan Rahman Allah tana kusa da mutane masu kyautawa. Isa ana ambaton ihsan, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Kullum ku kyauta, Allah yana son masu kyautawa. Ka kyauta wa mutane musulmai yan uwanka, musamman makwabtanka, musamman iyayenka, musamman danginka, ta ƴan uwanka ƴan adam ko waɗanda ba musulmi ba. Ka kyauta har dabbobi, komai ka kyauta masa, har magana ma in za ka yi magana ka faɗi magana mai kyau, wa qulu lin nasi husnan, ko magana ka faɗi mummuna, ka faɗi kyakkyawan magana. Wannan shine wa ahsinu na lugha. Wa ahsinu na istilahin hadisi kuwa shine martaba na ƙarshe a cikin addini. Martabobin addini guda uku: Islam da iman da ihsan. To wannan maqamul ihsan, an ta'budallaha ka annaka tarahu ɗin nan, to shine yake da wata a cikin istilahin hadisi, ba a cikin luga ba. A cikin luga wa ahsinu kowane kyautawa ihsani ne. Har manzo Allah yana ce idza zabahatum fa ahsinu zibhata, ko yanka zaka yi ka kyautata yankan. Aka ce ya kyautata yanka? Ce ka wasa wukar da ka zo yanka ba za ka azabtar da dabba ba. To amma maqamul ihsani shine wanda ake samun sa daga ƙarshe a cikin harkar addini. Shi Islam yana da matsayi guda uku, iman yana da matsayi guda uku, ihsan din ma yana da matsayi guda uku. Idan mutum ya zama musulmi, shikenan ya zama musulmi. Abinda duk ya wajaba kan musulmi ya wajaba a kansa. Abin imani to shi ma na tsammanin abin, kamar yadda za a ce mutum ɗan Najeriya, shikenan ya zama ɗan Najeriya. Passport za a bashi, magani makaranta za a sashi, siyasa zai shiga, abinda wani wanda ba ɗan ƙasa ba zai samu ba shi zai samu. To amma in yana so ya zama wani abu cikin Najeriya,
Idan ba a dakata.
A makamomi na cikin addini wanda Jibril ya tabi manzo Allah, mal islam ya ce al islam kaza kaza, mal iman ya ce al imanu kaza kaza, mal ihsan ya ce al ihsanu kaza kaza. To hawa hawa tara ne. Shi ainihin Islam din sai uku a ciki, fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat. Idan mutum zai tafi cikin tafi Allah, to abin da zai fara yi maqamut tauba, inna la yuhibbu tawabina, sai ya tuba wa Allah, shine fita daga cikin munanan ayyuka shiga kyawawan ayyuka. Daga nan kuma sai ya zauna daidai akan abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari, shine istiqama. Daga nan kuma sai takwa, tsoron Allah, ka sa tsoron Allah a zuciya. To in ka zo wannan ka kai matsayin Islam kenan kurewarsa. Sai kuma ana neman ka, domin daga shi istiqama din, wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadagan thumma istaqamu, istiqama kenan. To daga nan sai maqamin shi taqwa din, inna Allaha yuhibbul muttaqin.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To daga nan sai kuma a neme ka wajen ka hada kai da sadiqin din, shine as-sidq wal ikhlas wa tumaniyatu. Kamar yadda muka samu wannan at-taubatu wal istiqamatu wat taqwa, nan kuma a cikin iman muna da as-sidq wal ikhlas wa tumaniyatu. Nan kuma sai kai Allah, kai gaskiya tsakaninka da bayin, na farko kenan cikin maqamul imani. Daga nan kuma sai ikhlas, duk abin da zaka yi kai saboda Allah, ba ruwanka da yabon mutane, ba ruwanka da zagin mutane, kai dai kana yin abinka don Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Daga nan kuma sai daga ikhlas sai dumanina, wato ya ayyadu nafsul mutma'innatu irji ila rabbiki. Daga nan sai ka natsu, ka zo duk inda kai kana tare da Allah, babu wata damuwa. Uku kenan. Daga nan sai ka komo muraqaba kenan, inna rabbaka bil mirsadi, inna Allaha kana alaikum raqiba. To daga nan akwai makami uku a wurin, shine al muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa. A cikin maqamul ihsa uku din, na farko shine muraqaba, ka miƙa wa Allah wuya komi, duk inda kake kaman kana ganin Allah, ko da baka ganin Allah ka tabbata duk inda shine inna Allah kana alaikum raqiba. To daga nan sai mushahada, mana mushahada sanurihim ayatina fil afaq hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Duk inda ka duba sai ga Allah yana nuna maka ayoyinsa ne, komai ka ayoyin Allah. Wannan shine mushahada. Sanurihim ayatina fil afaq hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, mushahada kenan. To daga nan sai ma'arifa, ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit, bi kulli shay'in, bi kulli ma muhitun, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'un min dunihi huwa al-batil. To wannan shine matsayi na ƙarshe a cikin maqamul ihsani. Na farko na Islam guda uku sune at-taubatu wat taqwa, na cikin iman sune as-sidq wal ikhlas wat tumanina, na ƙarshe na inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin din shine al-ma'rifa. Abin da yasa ma malamai suka ce aka ce qaribun din, inna rahmatallahi sai mu'annasa ce, da ya kamata na atinta ya zama qaribatun, inna rahmatallahi qaribatun. To sai aka ce a an yi idafar mu suna muzakkari shine alif lallon haƙuri, saboda haka aka yi masa tazkiri. Kuwa ba wani wanda yake zuwa kusa da Allah sai yana tare da Annabi Muhammadu. Ba zai yiwu ka je kusa da Allah ba sai kana tare da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To in ka kai wannan matsayi ka je kusa da Annabi din kenan sallallahu alaihi wasallam, shine wanda Allah ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, inna rahmatan lil alamin. Duk wanda suka yi wannan makami na maqamul ihsani su san lalle suna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alamu anna fikum zan Annabi na tare da ku.
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء أخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. Dama wannan suran tana karantar da tarihi, jawabobi da hikimomi da hukunce-hukunce don wancan ɗan adam wanda ya zama kamilin nan a bashi guzurin tarihi, ya san gaba, ya san baya, ya san me ake ciki. To can farkon sura an ce walaqad khalaqnakum summa sawwarnakum summa qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa. To aka faɗi yadda aka halicci mutumin farko, da yadda aka yi masa aure, da yadda ya soma aihuwa, da yadda aka kashi da iblis, da yadda mala'iku suka masa sujada, iblis ya ki, duk aka gaya mana duk gwagwarmayar da aka yi, an gaya mana har zuwa aka sauko duniya, har da aka ce in an je duniya za a aiko mana manzanni da littafi yadda ba za mu bata ba. Aka bi dai magana filla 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 har aka izo inda aka mutu, har aka je yan wuta in sun fara shiga wuta na ba in sun zo sun ga shiga wanda suka bar da mu, Ubangiji haula ya dalluna ga wanda suka bar da mu. Aka ji duk abubuwan da ke faruwa tsakanin kafirai na gaba da mabiyansu, sannan aka ji jawabai tsakanin yan aljanna da yan wuta, da jawabai tsakanin yan la'arafi da yan aljanna da yan wuta. Sannan aka yi kowane bayani filla filla, aka ce waɗannan mutane dai su ne suka cuci kansu domin an aiko manzo da littafi mai bayani filla filla, su ne suka cuci kansu kai a koma a karanta mana jikin ɗan adam ɗin, abin da yake ci, abin da yake taimakon wannan jiki. Shi maganan Alƙur'ani da karanta shi da imani da shi da kira Abincin rai ne, na ruhi ne wannan. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati, kirari wa Allah da karatun Qur'ani da abincin ruhi ne. To za a shiga yin bayanin abincin da wannan jiki wanda ruhi yake hawa yake ci, shi kuma yana cewa huwa allazi bayna yaday rahmati, shi Allah ubangijin ku inna ya ku bani Adama, huwa allazi yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmatihi, shi ke aiko da iska iri huɗu. Akwai iska mai fitowa ta gabas, aikinta daban. Iska mai fitowa ta yamma, aikinta daban. Akwai iska mai fitowa ta kudu, aikinta daban. Akwai iska mai fitowa ta arewa, aikinta daban. Kowace an ba ta irin aikin da za ta yi. Wata za ta taso da gizagizai ne, wata za ta dunkula gizagizan ne ta cusa musu ruwa, za ta kore gizagizan ne ta zo ta watsa ruwan, wata kuma za ta zo ta busar da abubuwan da aka samu saboda rani ya samu daman shigowa. Kowace iska akwai abin da aka bata, abin da za ta yi. Yursilu riyaha, in an faɗi riyaha da jam'i na rahama, iska, iska na rahama. In an faɗe sa mufrada to iska ta azaba. Nushuran bayna yaday rahmatihi, an karanta nushuran a kira'ar mu, an karanta bushuran a wata kira'a. Nushuran sannan iska za su yi wo gaba, su zo su ba da labarin gafa hadiri yana zuwa, gafa hadiri yana zuwa. Su za su zo su ba da labari, ko makaho ne zai ji labari, ya ji iska na bugawa sai a hadiri ne yake tasowa. Saboda haka ne ma aka yi mana alamomin hadirin iri iri. Idan mutum makaho ne hadiri shi, to sai a sa cida ya riga ji diddididi, ah, garin da hadiri ne, to makaho ya ji kenan. To zai shirya inda kayansa a waje zai ja ɗebo masa a sa masa a ɗaki, ke ɓaci za a shirya a sa masa a ɗaki. In kuwa kurma ne, to sai a sa walƙiya malai, bai ji diri ba ma ya ga walƙiya. To in kuma kurma ne, makaho ne, sai a tura jikinsa, sai ya gane wannan irin iska ba irin ta kullum bace, wannan iska ta hadiri ne yake zuwa. To duk da Allah ya sa alamomi, domin shi akwai abubuwan da yake batawa ya zama sharri, akwai abubuwan da ya zama alheri. To abubuwan da zai bata duk sai a tattara su a ɓoye kar ya zo ya bata. Abubuwan da ake so a gyara kuma dama suna buɗe, gonaki da korin jiran ruwa da sauransu. Huwa allazi yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmatihi, yake turo waɗannan iska gaba da rahamarsa, wato hadiri. Za a qallar sahaban siqalan, waɗannan gizagizai suka iskan nan suka ɗauki gizagizai suka cika su da ruwa, gizagizan suka zama sun yi nauyi, sun ɗauko ruwa sun yi nauyi. To baladin mayyitin, sai mu turo wannan hadiri zuwa ga ƙasa busasshiya, wato baladu ana kiran wuri da baladu da Larabci. Wurin nan ko gari ne baladu, nan ko filin gona ne baladu, wurin nan ko gida ne baladu, wuri dai sunan wuri. Suqnahu li baladin mayyitin, sai mu turo ruwan mu zuwa wuri matacce, wato ƙasa wadda ta bushe. Hatta idza aqallat sahaban siqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a, sai mu saukar da ruwa a wannan ƙasa busasshiya ɗin nan. Wa akhrajna bihi min kulli samarati, saboda wannan saukar ruwa akan wannan ƙasa busasshiya, mu tsirar da dukkan abubuwan da jikin ɗan adam yake nema, mata'an lakum wa li an'amikum, abin da ku za ku ci ku rayu, da abin da dabbobinku na hawa da na ci da na laftawa za su ci su rayu, duk daga wannan ƙasar da wannan ruwan muke yin waɗannan abubuwa. Ainihin yadda aka faɗi ɗazu, zikirin Allah da addu'o'i da girmama Allah da imani da Alƙur'ani da imani, duk abubuwan da ake imani da shi duk abinci ne na ruhi. Ruhi ko shine mutumin. Wannan jiki buhunsa ne ko ko abin hawansa ne. Kowane mutum yana ɗauke da wannan jiki, da wannan jikin aka san shi, amma jikin ba shine shi ba. Jikin kam yana kunshe da mutumin ne, mutumin yana cikin wannan jikin ne. Wancan mutumin shi addini ne yake raya shi. Idan kana da tauhidi to mutumin yana da rai. In baka da tauhidi to wancan mutumin da yake ciki ya mutu. Wani motsi a cikin jikinka take nan, in kafiri ne to dabba ce mai kama da saniya, in kafirin macuci ne dabba mai kama da maci kura. In humu illa kal an'ami, to wancan yake kenan. To amma in an sa imani, imanin nan ya shiga cikin wannan ruhin dabban nan sai ya zama mutum ɗan adam, ba mutum. To wannan mutumin yana da ido, yana da kunne, yana da harshe, yana da ƙafafuwa, yana da hannaye, yana da abincinsa da zai ci, yana da maganinsa da yake, yana da ciwo kuma. Idan ka saɓi Allah to ka yi masa duka, in ka ji masa ciwo to ka ji masa ciwo, sai ya zama ba da lafiya. Saboda haka ne musulmi in ya saɓi Allah daga wata jiransa ya ɓaci, ya rasa inda zai sa kansa. To wancan, to wannan yanzu an ambaci wannan mutumin, shi wanda yake ga Allah, shi ba ruwansa da abincin nan namu, amma abincinsa daban ne, shine tauhidi da abin da duk ake imani da shi du da sauransu. Shi ko wannan jiki, shi abin da ƙasa ta fitar yake ci.
Ko aka kawo aka ajiye shi a ƙasa, misali yana shan iska da farko tukuna, wanda zai haɗa tsakanin jikin da wancan mutumin, wannan iskar ita za ta haɗa, domin iskar ita mutumin yana nan, yana da rai. To daga iska abincinsa na farko kenan, sai ruwa abincinsa na biyu kenan, sai wani abu mai kama da ruwa ya fi ruwa ƙarfi, shine nono ko shayi ko obalti da sauran masu kama da wannan. Daga shi kuma sai abinci mai gina jiki, daga shi kuma kenan ga iskan shaka, ga ruwan sha, ga abin sha, ga abinci, ga nama. To su ne suke muƙabala da tauhidi da sallah da zakka da azumi da haji. Idan mutum yana numfashi to bai mutu ba, amma in daga numfashin nan baya shan ruwa sai an ɓare bakinsa a zuba, to ya yi kusan tafiya. To daga nan shi wannan shine tauhidi. Saboda haka idan mutum ya mutu yana tauhidi to zai shiga aljanna. Duk abin da yadda aka jiya wata zai shiga. Domin idan mutum yana numfashi ko da baya shan ruwa to ana tsammanin yana da rai, ba kusa da shi ba. To daga nan sai ruwan sha. Ruwan sha shine sallah, domin sallah ita take hada mutum da ake raya abubuwa. Daga nan kuma sai zaki ne nono ko shayi, abu dai wanda zai ratsa jiki nan da nan ya ciyar da jiki da sauri yana. To haka zakka take, in mai ita ya fitar an raba wa jama'a nan da nan sai ka ji kowa yana jin daɗi, ba za a sha wahala ba. Rahmaniyya kenan. To daga nan sai azumi, wanda shine abinci mai gina jiki. Daga nan kuma sai haji. Haji kuma shine nama. Liman istata ilayhi sabilan ne, wato nama sai wanda yake da iko ne yake cin nama a gidansa, sai wanda yake da iko, wanda ba da iko ba cin nama a gidansa. To haka abubuwan suke, ga rabon wannan, ga rabon wannan. Yanzu an faɗi rabon jiki, an faɗi rabon rai, yanzu a jiki. Shi jikin nan da yake abu, ruwa aka sha, abinci aka ci iri iri. Shi abincin akwai nama a cikinsa, akwai mai a cikinsa, akwai albasa, akwai ganyaye, akwai duk abubuwan da iyayensa suka yi amfani da shi suka haife shi. To sai ya bauta abin tafari. Iyayensa sun ci abinci, sun sha ruwa, sun kwanta a shimfiɗa, sun hau mota, sun hau abubuwan hawa, duk abubuwan da suka yi amfani da shi kamun su haife ka. To in ka zo duniya sai ka bauta waɗannan abubuwan da jikinka kai, sai ka bauta waɗannan abubuwan. Ganin yawancin mutane bautar su duk ta ƙare a jiki, wanda iyayen suka ci ruwan maniyi, aka tace ruwan maniyin abubuwan da suka ci, aka gina wannan jikin da shi bautawa. Ba za su kula da ruhin da aka ɗauko daga fadan Allah aka kawo aka cusa cikin wa. Shi wannan abu yana kama da tsarin duniya. Tsari misalin 'yan siyasa, mulkin su, su sun kula ne da abin da zai amfani jama'a, don jama'a ne suka zaɓo su. Kuma sakatarorin da aka haɗa su ko sun fi kula da gwamnati, don gwamnati ce ta kawo su. Wannan ina ce ba kaza ba kaza ba in ji dan siyasa, sakataren gwamnati sai ce ai gwamnati ba ta da kuɗi, shi yana lura kar a cuci gwamnati, wannan kuma yana lura kar a cuci mutane, wannan gwamnati ce ta kawo shi, wannan kuma mutane suka kawo shi. Kayan duniya ne, tsire-tsire da abinci da abu da nama da abubuwa suka kawo wannan jiki, ruhi kuma Allah ne ya kawo shi. To kowa yana aiki wa wanda ya kawo shi, amma duk gaba ke da ala ila tasirul umuru, duk al'amuran na Allah ne gaba ga dama. To saboda haka ne ake aka kawo shari'a kai musu hukunci, kowanne a bashi kullazi haqqin haqqahu, shi wannan jiki a bashi haƙƙinsa. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha la tuharrimu tayyibati ma ahalla lakum. Kanku ni ina jin tausayin ku, na kawo abubuwan jin daɗi a duniya domin ku ci ku ji daɗi ne ku bauta mini. Wannan rabon wannan jiki kenan. Ku kadaita Allah, ku yi imani, kuma rabon wancan ne. Idan wannan jiki ya tashi zai cuci rai, in aka rasa yadda za a yi to sai a kashe shi a raba huta. In kuma wannan rai ya tashi zai cuci jiki, sai a kama shi ce kai ba. Annabi ya ce to in baka bai wannan jikin haƙƙinsa ba, kai ba na ba ne, baka san ni ma ina da mata na ba, ina yin bacci, ina yin sallah, ina yin azumi, ina Allah ne, to ban yadda ba sai ka ba jikin haƙƙinsa. To wannan shine shari'ar musulunci cikin maganan abin da jiki yake rayuwa. Akalla sahaban su kala sukuna da bai mayitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli samarati kadhalika nukhrijul mauta lakarun. Yanda muka zuba ruwa akan ƙasa matacciya busasshiya, kuka shuka, kuka ba matattu, matacciya dawa matacciya, shinkafa matacciya, duk da busassu ne aka shuka cikin wannan ƙasa, in dai suka tsiro suka koma irin na dawa irin ta bara, gero irin na bara, gyaɗa irin na bara, wake irin na bara, to ka in ka mutu aka tona rami aka shuka aka sake fitowa da aikinka. In kai kyakkyawan aiki ba wake ya fito ba, ba za ka shuka wake masara ta fito ba, to da aikinka da aka fito.
Saboda haka a tsaya a kyakkyawan aiki. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Wanda ya aikata alheri komai kankantarsa in bai bata ba Allah zai nuna masa yanni yayi yawa. Duk wanda ya aikata sharri in bai tuba Allah zai kama shi da shi. A tsaya a ta aiki mai kyau tun ba mutu ba, in mutuwa ta zo magana. Kazalika kamar yadda ga muke raya ƙasa da ruwan sama bayan ta mutu, tsire bayan ƙwayoyi sun bushe sun mutu, kazalika da haka kamar yadda kuka gani na haka muke fitar da matattu in ranar tashi kiyama yayi. In an yi busar ƙaho na farko ba wanda zai saura sai waɗanda aka keɓe. Fa sai kaman fis samawati wa illa man sha Allah fa kulluna tu dakhili. Duk ba sauran rayuwa kenan an gama. To sai a shekara 40 Ubangiji yana zubar da ruwa, yana zubar da ruwa. To bayan nan sai a sake busa ƙaho sai a tashi. Yadda wannan ruwan yake tayar da ciyayi da tsire-tsire, to haka wancan ruwan zai tada mu, mu tashi muna rayayyu. To kowa ya ƙoƙari ya aikata aiki mai kyau don ya tashi da aiki mai kyau. La'allakum tadhakkaruna, ke ku wa'azi. Idan baka taɓa zuwa lahira ba dai, baka san ana tada matattu ba dai, je ka gona ka shuka wani abu ka gani, kai ta sa masa ruwa. In Allah ya tada wannan abin to kai ma zai tashe ka.
Sai tambaya kan kallon. Tambaya daga Muhammadu Bashir Kawo. Ina tambaya ne dangane da matsayin alwala da ake yi yayin wankan janaba. Shin mutum zai iya yin sallah da wannan alwala?
Wannan alwala wanda ake yi tun ba yi wankan janaba ba ana kiranta alwalan bacci, to wanda ake wanke gaɓoɓi marra marra. To ai wannan alwalan in ka yi ta ai ba ta da wani amfani banda wannan, ba a sallah da ita sai ka yi wankan janaba. Shi kuma wankan janaba idan ya wanke al'aurarsa ya gama, to lokacin da ya gama wanka in dai bai saki rihi ba a cikin wankan, bai taba zakarinsa ba a cikin wankan, bayan ya riga ya gama da farjinsa duk gaba ke da sannan ya soma wanka, har yayi wankan ya gama bai sake taɓa farjin da hannunsa ba, to in ya wanke kafafuwansa ya fito ba sai ya sake alwala ba, alwala tana ciki ko yayi ko bai yi ba tana ciki. Amma in yayi rihi wato ya tuza a cikin wankan babu alwalar, ko ya taɓa zakarinsa a tsakiyar wankan babu alwalan, sai ya sake wata alwala.
Sai Malam Umaru yana so a yi masa bayani game da naɗa rawani.
Rawani, naɗa rawani sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naɗa rawani sunnan sa ne, sunnan sahabban sa ne. Yana cewa al'amai mutijanul arab ma wadauha wadau izdahum, wato kambe ne na Laraba, wato hulan girma ne na Laraba shi rawani. Ranar duk Laraba suka bar yin rawani to sun bar girman su, girman su ya faɗi. Yanzu yasa da suka bar kansu ba sa yin rawani suka bi Amerika da Ingila yawancin su, saboda haka ne girman su ya faɗi.
Sai takarda daga Malam Dan Juma yar Kufaji a madadin Shubanul Failatul Ibrahimiya Kaula Hawa yar Kufaji Bakura Local Government, suna so kai musu addu'a da harshen ka mai alfarma.
Allah ya biya bukatun mu gabaki ɗaya da mu da su duk Allah ya biya bukatun mu.
Sai kuma Yahaya Musa yana so a yi ma Imam na Ayangba wanda ya rasu a Kogi State addu'a.
Allah ji kansa, Allah ya masa gafara, Allah ji kan dukkan musulmi marigaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai bayan haka ya shek ina da tambaya guda biyu kamar haka. Don Allah ina so shek ya mini cikakken bayani akan jihadi da ɗaukaka kalmar Allah. Wani mataki ake bi wajen wannan jihadin, kuma wane ne zai ba da umarni a fita a faɗa ma azzalumai da kafirai?
Wato shi jihadi kalma ce wadda aka ɗauko ta daga jihadu, wato daga wahala. Wato ana jihadi na makami shine na ƙarshe. Jihadi na farko ka gaya wa mutane gaskiya, su bar abin da suke yi su bi na Allah, su bar tsafi su bauta wa Allah, su bar abin da suke duk su bauta wa Allah da baki. Idan wannan ba zai baka ƙara da kuɗi in kana da su, in wannan ba zai in kana da wani alheri kai musu, wannan duk jihadi ne. Ka buɗe makaranta kana karantarwa jihadi ne. Duk abin da ka sani wanda zai ɗauka musulunci jihadi ne. Amma jihadi na makami mai zubar da jini sai gwamnati. Wanda ba su da gwamnatin musulunci ba za su yi jihadi ba, sai dai in an far musu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya karya kafirci, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye mu sharrin Yahud da Nasara, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya jika mu iyayen mu da iyayen iyayen mu da malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya ba mu alherin duniya da na lahira, Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da na lahira. Masu neman addu'a wurin mu Allah ya biya bukatun mu da bukatun su, abin da muke nema da abin da suke nema Allah ya ba mu, abin da muke tsoro da abin da suke tsoro Allah ya kiyaye mana, Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Makiya ƙasar mu na cikin kasa da wajen kasa duka Allah ya mayar mu da sharrin su akan su, Allah ya sa mu zauna lafiya. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.